Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so don Allah wannan bidiyon shine na yaɗawa. Duk wani musulmi na duniya, duk inda Allah yi ka musulmi, ina so ka yaɗa mana wannan bidiyon. Wannan bidiyo duk ko ina na ya kamata a ji wannan bidiyon. Ni na da izinin in yi shi da Hausa saboda Hausa nake ji. Amma ina nema ga waɗanda Allah ya sa suna jin Larabci. Wannan bidiyo da wannan yaron ya yi, idan su ba sa iya ɗauka shari'a ga hannunsu matsayinsu na musulmi waɗanda ke Maroko tare da shi. To don Allah don Annabi su yaɗa wannan bidiyon da Larabci, masu jin Larabci su yi bidiyon nan da Larabci, su maimaita abin da ya gai da Larabci, su gaya ma Larabawa cewa yana Maroko. Don Allah su ga mamaki. Wannan shari'a yankaka ce, wannan ƙarara ce, ba wai wata shari'a za a yi da wannan yaro ba. Na ji wani abokina ya ce ambasada su kira wannan yaro su zo su ja mai kunne. Yanzu kuma zancen kira ambasada ya wuce. Yanzu babu ambasada nata hukunci ya ƙare. Lokacin da ambasada za ta kiran wannan yaro, a lokacin da ya yi zagin su Cani, a lokacin ne shari'a take hannun ambasadi. Idan da tana iyawa, lokacin ne za ta kiran shi ta yi mai ta ja mai kunne, dan babu wani abu da za su mai kunne ne za su ja mishi. To amma a yanzu nan in ambasada ta kira wannan yaron, kuma ai ambasada ita tana complice kenan. Kenan yanzu da ambasada ta kire shi, yau shari'a ta fito daga hannu, yau shari'a musulmi ne za su ɗauka shari'a ga hannuwansu, waɗanda ke Maroc da duk wanda ƙasashen waje, wanda duk ya san zai iya hanyar zai yi. Wannan yaro jini dai ya halitta, kowa ya sani a ƙur'anance, wanda duk ya zo ya karanta a cikin Ƙur'ani ya san abin da aka faɗi. Idan ka zagi Allah da kanshi, in ka zagi Allah can tsakaninka da Allah ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka zage shi, mu musulmi Allah ya ce mu ɗauki shari'a ga hannuwanmu yadda muka daidai da abin da ka aikata. Kenan menene ka aikata kai kashe kana za a yi shi. In ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi ne ga ɗaukar shari'a su kashe ka, shine an kace muna. Mu yanzu jinin ka ya halitta dukkan wani, duk wani wanda Allah ya yi shi musulmi ya ganka ya kashe ka, wallahi wallahi yayi jihadi. Jinin ka ya halitta, ko in mutum na jin yunwa ya sha jinin ka ya halitta gare shi. Kai matacce ne dama, da kaga dan taguwa na zawo to kwana ne sun ƙare ne, da kaga dan taguwa yana zawo to kwanaki sun ƙare. Don haka abin da muke so ga dukkan musulmi na duniya, a yaɗa waɗannan bidiyo kan, a yaɗa su, wanda ga iya taradin abin da yaron ya faɗi da Larabci, ya yi taradi da Larabci kuma ya gaya ma Larabawa cewa wannan yaro ɗan Nijar ne kuma yana Marokko da zama yanzu haka. In sun san wajen da suke su gada musu, idan ku ba ku iya za ku ga mamaki. Su Larabawa dama wannan jiran wannan abin suke yi. A lokacin da kai zage-zagen Cani, mu mun hito mun baka, mun ma moral. Ni da kaina na zo na baka conseil, ni ce maka yaro ka yi haƙuri, matashi kake, kana karatu, kana da ilimi, kuma kai kana matsayinka na matashi kana da sauran avenir kinka gaba, waɗannan abubuwan ka aje su. Amma a halin yanzu ka kawo ka kai ka taɓa jan bouton, ka taɓa bouton rouge ne ka daga wanda baka da wanda mu muna buƙatar kawai ba wai mu ji an ce masu zakkuwa suna ba yaron nan sa live ɗin shi, suna ba shi haƙuri shi sabke wannan bidiyo. Ya sabke bidiyo, bai sabke bidiyo ba, akwai bidiyo ga kowane ɗan Nijar, ko duniya, duk wani musulmi ya samu wannan bidiyo, sai dai wanda bai ji abin da ya faɗi ba. Amma abin da muke so yanzu kawai muna sauraron mu ji an ce muna gagawar yaro an kashe, wannan shine kawai ya rage mu saurara. Babu wani abin da ya yi ma wannan yaron saura banci a kashe. Wanda ya kashe shi kuma wallahi tallahi yayi jihadi, wanda da wurin in ka kashe shi aka kashe ka, wallahi mu muna da kirin za ka shiga aljanna. Dan haka kowa kashe wannan yaro a cikin Maroko ko aka kashe shi, wallahi komai ba a yi. Idan suka tambaye ku gwada musu abin da ya faɗi kawai. Larabawa ne, musulmi ne da yawan su majorité, ku gwada musu abin da ya faɗi, wallahi ba wani wanda ya sai muku wata shari'a. Dan ko in kun samu yaro yau ku yi nema nai yanda kuka neman mi ku yadda kuka neman kuɗi, ku yi neman yaron nan ku gashi ku kashe, shikenan. Da kun kashe shi kun biya mana buƙatar mu. Salamu alaikum.